Da ban yadda da su ba ma, a ban yadda da su ɗin ba kuma da su nike ba addinin musulunci ci gaba. Mu ɗauka yanzu ga Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ko.
Ai kaga dukkan littattafan hadisan nan ban yadda cewa annabi ne ya faɗa ba, na san ƙarya aka yi wa annabi.
Ƙwarai ko.
Amma kuma ni da su nike ba tafiyar Qur'ani ci gaba. Sai in ɗauko littattafan na su Bukhari da Muslim ban yadda da su ba, amma kuma sai in ba addinin musulunci ci gaba da su.
Gaskiya ne.
Saboda idan na ɗauko aya ɗaya, na ɗauko hadisin da wannan ayar ta ƙaryata, ina buga ina gwara su, to duk mai fahimta sai kaga ya gane.
Gaskiya ne.
Ya fi in zo gaban kama in karanta izu ɗaya ina fassarawa, sai ka fi fahimta in ne haka nan.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kenan duk damar da Allah ya ba mutum nan zai ba addini gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa wannan matsayi shi ma da Allah ya bani na wannan ambassador, shi ma dole zan yi aiki ta shi, in yi ƙoƙari in ga yaya tafiya Alƙur'ani za ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Misali yanzu ga Facebook. Facebook addini ne? Amma ni kuma yanzu gashi da Facebook ɗin nake amfani. Tahiyar Ƙur'ani, Ƙur'ani na mamaye duniya. Ina fata an gane.
Haka ne. Da WhatsApp.
Ka san dalili? Saboda cikin 'yan uwan ma ka san akwai masu, wato akwai masu gajeren basira, akwai masu duhun kai, akwai wanda hanyar da za a bi a ci gaba. Kaga da yanzu Facebook ba addini ba ne ko? To ya yadda za a iya sauraron karatu ta Facebook, yanzu ma ta Facebook yake saurare da WhatsApp. To ana iya da an zo da wani tsarin ya gaza fahimtar shi.
Ƙwarai ku.
Saboda haka duk tsarin da kaga mun zo da shi yadda Alkur'ani zai ci gaba, in ka gane ka bi, in baka gane ba kuma ci gaba da yin abin da ka gane. Wani abun ma sai na mutu wallahi za ku gane cewa ashe kaza nake nufi.
Wannan gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Don yanzu hanyoyin duk da aka bi ana ci gaba ɗin nan yanzu ana samun nasara. Da duk sai da muka tara ku na baku shawara na ce ga yadda za a yi, wallahi cikin ku sai wani ya ce gaskiya ba haka ya kamata a yi ba.
Bai yiwuwa. Wannan gaskiya ne. Tabbas.
Ina fata an gane. Saboda haka duk tsarin da kaga mun zo da shi, ba wani abin da za mu tuno sai ta hanyar yaya za a yi dai addinin musulunci ya ci gaba.
Gaskiya ne. Sai dai in hankalinka bai kai ba.
Abu yawa in hankalinka bai kai ba. Abu ɗaya za ka riƙe da shi dai, daga nan hakka mutu in mutu, duk tsarin da za mu kawo na ci gaban tahiyar Qur'ani har abada baka je an ce ka ba da naira ɗaya. Ka riƙe da wannan kawai, abu ne za a yi na ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka san dalilin da na wannan magana? Ka san yanzu an ce za a yi kati da al'umma bi iznillahi ta'ala zai sa ɗan uwa mai bin Qur'ani ya wuce reni. To tana iya wani ya gaza fahimta abun, shi za aka yi wannan kan da garkin.
Sosai. Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ka san muna da masu duhun kai kuma muna da wayayyu, ba kala wanda babu.
Sosai. Eh.
To akwai wanda kwakwalwar shi dankali ce, dole shi kila sai yin shekara 10 da wuce abu sannan yake fahimta.
Gaskiya.